الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنة إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin ikon Allah madaukakin sarki za mu ci gaba da karatun wannan littafi na babban malami Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda ya waƙe ilimi da ladduba na ilimi da ɗabi'antuka da ɗabi'o'i na ɗalibin ilimi a cikin baitoci guda 115, wanda ake musu kirari ko ake musu laƙabi da manzumatu Abi Ishaq al-Ilbiri, ko kuma Ta'iyatul Alberi, ko kuma manzumatul adab, ko kuma adabu talibul ilm. Duk dai ana kiran waɗannan baitoci da waɗannan sunaye, kowanne ka kira yayi. In ba manta muna baiti na 95, za mu tashi baiti na 96, inda yake cewa wa tamshi fi manakibiha azizan wa tajna alhamda mimma qad garasa. Ce kamar ta'atu tubduluka darari wa taj'aluka al-qariba wa in ba'udta wa tamshi fi manakibiha azizan wa tajna alhamda mimma qad garasta. Cewa ayyuka na ƙwarai suna gadar maka da samun rabauta da samun kusanta da kuma kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. To waɗannan abubuwa kyawawa suna da sakamakon su tun a duniya, wanda yana da kyau mu ambaci wasu daga ciki. Idan mutum ya zama mutumin kirki, to Allah maɗaukakin sarki zai yarda da shi. Idan Allah ya yarda da kai kuma, to shi kenan fa kakanka ta yanke saka. Saboda Allah yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Shine walladhina tabauhum bi isanin kenan, wanda suka musu biyayya bisa ga kyautatawa, suka bi sahabban manzon Allah bisa ga kyautatawa, suna ayyuka na ƙwarai irin na sahabbai din, ba sa zagin su, ba sa muzanta su, kamar yadda a ba sa wuce iyaka da bid'a, ba sa kuma saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wadan sai ya samu yardan Allah, kuma sai Allah ya ba su yarda ta musamman a gare shi dalilin wannan. Shine kamar ta'atu tabdulaka darari kenan. Na biyu shine nailu sa'ada wal hayatul al'amina, kamar da Allah faɗa man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya zama mutumin kirki, yayi aiki na kware, mace ne ko namiji, to za mu ba shi rayuwa amintacciya, rayuwa mai kyawu a duniya da lahira. Sannan daga ciki akwai asalin ƙarin a ayyuka na kyawawa. In kai mai kyau sai Allah ya ƙara maka da wani aiki mai kyawu ɗin ma, domin su kyawawa suna nan yan uwan juna ne. In kai wannan sai kai wannan, in kai alwala sai ka ji kana so kai sallah, in kai sallah kuma sai ka ce barin ambaci Allah, in kai ambaci Allah sai ka ce barin karatun alkurani. Hakan nan dai yan uwan juna ne, suna kiran junansu. Tana ce ukti ukti, in kai wannan to ta ce daure kai wannan mana, wannan ma ta ce to tunda kai ne daure kai wancan mana. To haka ma shi ma saba ma Allah. To wannan yana ga cikin falalan yin biya wa Allah, shine in kai ɗaya za a baka daman kai wata ɗin. Sannan daga ciki falalan biya wa Allah shine bayyanan haske a goshin mutum. Daga mutum na biya wa Allah, to daga akwai annashuwa tare da shi, akwai haske a fiskansa. Daga ko da ko ba mai kuɗi ba ne, za ga in kalli fiskansa sai ka ji kana samun nutsuwa, saboda mutumin kirki ne. To daga wannan haske din yana bayyana, wannan a fili yake, duk kowane mutum zai iya shaida akan haka, cewa mutumin banza in ka gan shi daga baye da kyan gani, amma mutumin kirki kuma in ka kalle shi ko da ko baye da kyawun fiska, za ga baka so ka kawo da idanu game da ganinsa. Shi yasa an saba daga dan Abbas, Allah ya kara masa yadda yake cewa inna lil hasanati nuran fil qalb, cewa ayyuka kyawawa suna gadar ma da haske a cikin zuciyanka, wa diya'an fil wajh, kuma suna asalin haskaka maka fiskanka, wa quwwatan fil badan, sannan kuma suna kara maka ƙarfi a cikin jikinka, wa sa'atan fil rizq, kuma suna kara maka yalwata wajen arzikinka, wa muhabbatan fi qulubil khalqi, kuma suna sanya maka bayi su suna son ka, suna kaunanka. Wannan kaɗan kenan daga cikin sakamako na kyawawan ayyuka tun a duniya, ina kuma idan an je lahira. Sai mu dage mu zage damtse wajen da'a wa Allah.
To malam bayan ya yi waɗannan bayanai sai ya kuma dawo har ila yau yana ce ma shi wannan Abubakar, wannan saurayi, ka kaddara ga wani saurayi na a gaban ka ɗan shekara 20 ko ɗan shekara 17 ko 18 ko na mai kama da haka, gashi nan shi kuma Abu Ishaq yana masa nasiha. Sai da ce masa wa anta al'ana lam tu'rab bi aibin wala dannasa thawbaka mudh nasha'ata. Ai kai wannan bawan Allah, har yanzu fa ba a san ka da wani aibi ba, ba mu taɓa jin kai wani mummunan abu ba, kamar dai yana rashin zuciyarsa. To haka ake so mai yin nasiha, in da kai nasiha sai kai ɗan yi shimfiɗa. Ba mu san wani abu wanda kai na aibi ba, kuma ba mu taɓa jin ka ɓata gurin kwanciyanka ba, ba mu taɓa ji ka ɓata tufafinka ba. Abin nufi dai ba mu taɓa ji ka yi wani abu wanda za a rubuta a cikin tarihinka mummuna ba, ba mu taɓa ji ka ɓata tufafinka ba muzna sha'ata tun da ka taso. To tun da kuwa haka ne ka kiyaye wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan usulubi da yawa. Duk wannan wanda yake da irin wannan usulubi kuma ya koya ne a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo dai nasiha wa Mu'adh, me ya ce masa? Ya ce ya Mu'adh, inni la uhibbuka, inni la uhibbuk. Ce ya kai Mu'adh, ni fa ina son ka. Sai ce ni ina son ka. Kana ji kawai mutum ya ce yana son ka, ai shikenan kawai ya gama sayan zuciyanka kenan. Sai ka saurara ka ji me zai faɗa maka. Sai ce fala tad'an dubura salatika an taqul allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Cewa ina son ka amma ina mai tunasar da kai, kar ka manta bayan sallah, duk sallan da kai ƙarshen sallah din kafin kai sallama ka ce allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Duk ƙarshen sallah kafin kai sallama to kar ka manta da wannan. Yana faɗa wa Mu'az da kuma duk wanda ya ji wannan hadithi din shi ma ana faɗa masa ya aikata. Ka ce ya Allah ina neman taimakonka akan yi maka biyayya, Allahumma inni ala dhikrika da kuma ambatanka, wa shukrika da kuma gode maka da gabobi da harshe da zuciya, wa husni ibada kuma ka taimaka mini akan inganta da kyautata ayyuka. To shi yasa ake so ka gabatar da mene? Ka gabatar da dan shimfiɗa kafin ka yi nasiha din saboda a karɓa din. Amma kawai kar ka zo ai ku ɗin nan mutanen banza ne, ku ne kaza, kai ne, ko kuma yaron ka ne ma, ko yaron ka ne in baka masa shimfiɗa ba sai ka ba zai karɓa din ba. To sai ka masa shimfiɗa saboda kai manufanka a karɓa din ba kawai ka yi wa'azi kawai ya ƙare a iska ba. Wa anta al'ana lam tu'rab bi aibin wala dannasa thawbaka mun nashata. Sai ce wala sabaqta fi maidan zurin wala awda'ta fihi wala khababta. Kuma ba mu taɓa jin kayi rigegeniya, kayi tserereniya wajen gurin ƙarya ba, wajen tsere wajen saba ma Allah ba, mu taɓa ji kayi haka din ba. Wala sabaqta fi maidan zurin wala awda'ta fihi, ko ba mu taɓa jin kayi gudu ko kuma kayi dan tafiya na sabi ba. Wala khababta, ba kai gudu ba kai sabi ba, abin nufi dai baka je ba gaba ɗaya. To sai yake cewa fa to amma tunda Allah ya baka wannan, fa in lam tan'a anhu nashibta fihi, idan baka nisanci saba ma Allah ba, nashibta fihi, daka dulmiya a cikinsa, daka cakudu a cikinsa. Wa mallaka bil khalas idha nashibta, to yi wane ne dai tsamar da kai bayan ka cakudu cikin saba ma Allah? Ba mai iya tsamar da kai, saboda shedan ya riga da ya gama da kai. Shi yasa ake so ka bar saba ma Allah babba da ƙaramin sa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa waf'al kamashin fawqa shajar ash-shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. To ce sai ke ce wa mallaka bil khalas idha nashibta, sai tadannasa ma tatahhara minka hatta. Abinda ka tsarkake din, abin da yake da tsarki a gurinka tadannasa zai zama mai Dauda, zai zama mai datti, har ma ya kasance ma kai ka ce kafin haka din baka samu tsarkaka ba, kamar yadda ka san baka taba zama mai farin tufafi ba, tufafin ka kuma baki kirin. To haka shi imani yake. Shi ka abyad thawbin yakun wa ka mir'atin safiya jiddan adna shay'in yudannisuhu wa yukhaddishuhu wa yu'athiru fihi, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa cewa shi imani haka yake, ka mir'atin safiya jiddan, yadda ka san wata irin madubi ce kal ba abin da ya same ta, dan abu kaɗan in ya sauka a kai sai ya ɓata ta, ko kuma kamar tufafi wanda yake fari, dan abu kaɗan sai ya munanta shi.
Sai ya bakanta shi. Ka sa farin tufafi, sai wani bakin abu sai ya sauka dan ƙarami, sai ya kowa yana ganin shi, me yasa tufafin ka haka? To haka shi imani yake. In ya cika, to ka nisanci saba ma Allah. In kana son imanin ka ya karu, ka nisanci saba ma Allah, saboda saban Allah yana bata maka imanin har ya kasance ma kaman babu shi ma. Shi yasa sahabbai suka ce in muka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai imanin mu sai ya karu. Amma in mutum ya je aikin saban Allah ba, dan Abbas yake ce idan mutum ya sata haka da azara imanin hakaza, wa in taba ada ilaihi hakaza wa shabbaka bayna asabi'i tudannisu ma tatahhara minka hatta ka'annaka qabla dhalika ma tahurta, yanda ka san ma baka taba zama mutumin kirki ba, saboda me yasa? Ka ta kudu cikin saba ma Allah. Ce wasilta asira dhanbika fi wathaqin, kuma ga kanan ka zama kamamman yaƙi na laifuffukanka, ya ɗaure ka a cikin mari, ya ɗaure ka a cikin turu, yanda ba za ka iya fita ba kawai. Shaidan dai ya riga da ya mallake ka, shine istahwadha alaihim shaitan. Shaidan ya mamaye ka, shaidan ya mamaye su. Amma yaya ne shaidan yake yi ya mamaye mutum? Shine bayan ya saka saban Allah kuma sai ya mantar da kai ambatan Allah, domin kana ambatan Allah kuma shikenan sai ka samu ƙarfi, sai ka kore shi. Shine Allah faɗa istahwadha alaihim shaitan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitan humul khasirun. Wannan su ne rundunar shaitan, Allah ka tsare mu. Wasirta asira dhanbika fi wathaqin wa kayfa lakal fikaku wa qad usirta. Ta yaya zaka yi ka kuɓuta? Ta yaya zaka yi ka fita cikin wannan mari na shaitan, cikin wannan turun da ya saka din, alhali ya riga da ya kama kan? To kar ka yadda ka auka cikin turun shaitan, kar ka yadda ka auka cikin tarkon shaitan, domin tarkon sana da wahalan fita. Kaman kai ne ka gina gidanka, ko ina ka toshe, baka son wani abokin gaban ka ya shigo, abokan gaba kuma sun kewaye gidan, sai ka dan gafala, kafin ka ce wani abu har sun bula ta ɓangaren windo sun shigo, fitar da su fa zai baka wahala. To ka kiyaye saba ma Allah, kamar haka yake. To malam bayan ya gama da wannan sai ya ce da shi wa khab abna a jinsika wa khsha minhum, ka ji tsoron yan uwanka mutane, ka ji tsoron su kuma ka yi shiga taitayinka game da su. Kama takhsha daragima wasabanta, ka ji tsoron su kamar yadda kake jin tsoron zaki da damisa. In kaga zaki yaya guduwa ko? To haka su ma mutane ka shiga taitayinka game da su, saboda za su kai ka su baro ka. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. In za ka yi mu'amala da mutane, saboda ce mene? Wa khalituhum wa zahiruhum hidaran wa kun kasamiri idza lumissa. Me yasa ce wa khab abna ajinsika wa khsha minhum? Me yasa ce ka ji tsoron mutane waɗanda suke yan jinsinka ne, kuma ka shiga taitayinka, ka yi kaffa kaffa da su, saboda mutum zai kai ka baro ka. Zai zo abokinka ne amma kuma mutumin banza ne, sai kai maka zo mutumin banza. Saboda almaru ala dini khalili, mutum yana kan addinin abokinsa ne. In ka ga mutum kar ka tambaye shi, kar ka tambayi mutum game da halayensa, ka tambayi wane ne abokinsa. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Karka tambayi, kar ka yi tambaya game da mutum in ka gan shi, ka tambaya wane ne abokinsa kawai. In ka ji abokinsa mutumin kirki ne, to shi ma fa qis ala zalika, cewa shi ma mutumin kirki ne. Shi yasa kullum ka zama abokanka mutanen kirki ne. Al arwahu junudun mujannada. Sai ke cewa wa khalithum, ka cakudu da su, wa zayilhum, ka kusance su, hidaran, amma kana kaffa kaffa, kana taka tsantsan. Wa kun, kuma ka kasance ka Samiri, kamar shi wancan mai suna Samiri, Musa Samiri ke na Banu Isra'il, idan lumisa, idan aka shafe ka. Shi domin Musa Samiri lokacin da ya bi a asalin kafan a takun abin hawan mala'ika Jibril, ba ya ibo ƙasa ya gina ɗan maraƙi ba, ya gina ɗan maraƙi yana da sauti kamar sautin saniya, ya sanya mutanen Banu Isra'ila suna bauta masa. To shine sai Allah ya sakanta masa, kamar yadda ya taɓa wannan gurin ba a sanya shi ya taɓa ba, to sakamakon shine ya ce wa mutane kar ku taɓa ni, kar na taɓa ku, domin kana taɓa shi da ka kamu da mummunan zazzaɓi, kuma shi ma zai kamu da mummunan zazzaɓi. Sai tafiya na cewa la misasa la misasa.
To haka kai ma in kana mu'amala da mutane kaga cewa mutanen banza ne, to ka ce kamar yadda shi Sabiru yake cewa la misasa, kai ma ka ce musu la misasa, ba ni ba ku. Kenan dai ka yi mu'amala da mutane yayin da suke hali na gari, yayin da suke kyakkyawan ɗabi'a, yayin da ga cewa suna mummunan abin da ka iya gyarawa. Amma in kana ganin suna miyagun ayyuka ba za ka iya gyarawa ba, to fa kun ka Samiri idza lumisa, ka ce la misas, la misas, inna laka fil hayati an taqula la misas, kar ka taba ni kan na taba ka. Ka gani? Wa khalituhum kenan wa zayilhum hidaran wa kun ka Samiri idza lumisa, ka zama kaman Samiri idan an taba ka sai ka nisanci mutum, kar ma ka zo kusa da shi balantana ya shafa maka bakin fenti ya bata maka ɗabi'unka. Kullum ya kasance kana abokantaka ne da mutanen ƙwarai ba mutanen banza ba. To sai malam ya ci gaba da cewa wa in jahilu alayka faqul salaman. Idan suka maka jahilci, yanzu malam ya ce ka yi ɗabi'a da mutane, ka yi mu'amala da mutane, amma kuma fa ka nisance su fa. Ya haɗa ma abubuwa guda biyu. To a nan mai tambaya zai iya tambaya, da nisantan mutane da kusantan su wanne fi? Sai mu ce ko shakka babu, ka je ka shiga cikin mutane, ka yi cinikayya da su, ka aura, ka aurar musu, ka saya, ka sayar musu, ka je kasuwa da su, ka shiga mota tare da su, ne shi yafi alkhairi ko shakka babu. Ka yi haƙuri kan abin da yake samun ka game da su. Haka manzo Allah ya faɗa, yake cewa al-mu'min alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Cewa mu'minin da yake mu'amala da mutane, yake cakuduwa da mutane, yake mu'amala da su, ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'unsu, to wannan shi yafi alkhairi akan wanda baya cakuduwa da mutane kuma baya haƙuri ko da an masa abin da ba daidai ba, baya haƙuri. To wannan mumini shine qawi kenan. Al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if. Amma zala cewa fi kullin khair. Cewa mumini wanda yake mai ƙarfin hali, yana mu'amala da mutane da haƙuri, to ya fi alkhairi akan mumini mai rauni wanda kana masa abu kaɗan ba zai iya haƙuri ba. Amma sai ce dukkan su a cikin sun a tare da su akwai alkhairi, saboda mumini ba mutumin banza ba ne, inda mumini ne akwai alkhairi tare da shi. To sai malaka cewa in kai mu'amala da su din, to in suka maka jahilci abin da ba daidai ba kenan, suka maka wauta, suka maka ba daidai ba, fa kul ka ce da su salam, amince ya tabbata akan ku. Har ka faɗa musu mene mummunan magana kenan. Shi ne wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Cewa waɗanda idan jahilai suka musu wauta sai su ce amince tabbata akan ku, muna muku addu'a Allah shirya da ku. Kyakkyawan magana, mummuna da kyakkyawa ba za su yi daidai ba. In ka tashi ramawa ka rama da mafi kyau ba da mummuna ba. To sai Allah ce waɗannan masu irin wannan halaye su ne masu gadan yujzauna, ake sakanta musu algurfata manya-manyan ɗakuna, benaye daban-daban, ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, kamar da ghurafun ba'dhuha fawqa ba'd a cikin suratu Zumar ta ba da bayani cewa wasu akan wasu, haka da a sakanta musu bima sabaru, saboda sun yi haƙuri wajen cakuɗuwansu da mutane, sun cutar da su don amma ba sakanta musu mummunan sakamako ba. Shine wa in jahilu wala alayka faqul salam la'allaka sawfa taslamu in fa'alta. Amma wataƙila in kai haka din ma za ka samu kuɓuta ba fiye da inda ka sakanta da mummuna din ma. Shi yasa Imamu Shafi'i rahimahullah yana da abiyat kyawawa akan haka, yana cewa yukhatibuni as-safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiban yazidu safahatan wa azidu hilma ka'udin zadahu al-ihraqu tiba idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaytahu kamadan yamutu. قالوا سكت وقد خصمت قلت لهم إن الجواب لباب الشر مفتاح والصمت عن جاهل أو أحمق شرف وفيه أيضا لصون العرض إصلاح. أما ترى الأسد تخشى وهي صامتة والكلب يخسى لعمري وهو نباح. Yana faɗa a'rid, wani kuma yake cewa a'rid anil jahil safihi fa kullu ma qala fa huwa fihi ma darra nahru al-furati yawman an bala al-kilabu fihi.
Wai yana cewa duk sanda mutum ya maka wauta, to ka kawai da kai kamar ma bai faɗa ba, saboda duk abin da ya faɗa game da kai ɗin, to makansa yake faɗa, domin shine wawa, shine mai wauta. Kowa dai ce ai abin da kake faɗa game da wani kam, ai wani kan ya fi ka alkhairi, ai tunda bai rama maka da mummuna ba. Ai duk abin da ya faɗa, ka taɓa ganin wani kare ya yi fitsari a cikin babban teku na Misarar nan Nil, cin wannan fitsarin zai bata wannan ruwa ɗin ko kaɗan? Alkhairin kana da yawa, mutane sun gani, to me kuma da ka tsaya kana mai da martani? Allah bana sarki ya ga ayyukan ka na alkhairi kuma ya nuna wa mutane, to ba sai ka mai da martani ba. Shi yasa Imam Shafi ke cewa ka yi shiru yayin da mai wauta ya maka wauta, saboda me yasa? Yanda ka san turaren wuta ne, ana ƙona shi, shi kuma yana kamshi. Wa idza arada Allahu nashra fadilatin tudwa ataha laha lisana hasudi. Sai ke cewa laula shi'alun nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu tiba urfu al'udi. Da ba dan wuta tana cin abin da ke gefenta saboda tsaban mugunta ba, da ba san kamshin turare ba. To ashe kenan yayin da mutum yake munanta maka, to a lokacin kuma mutane sai ya gane cewa kai din mai falala ne, kai din mai daraja ne. Ala kulli hal, mutum ya kasance mai haƙuri yayin da yake mu'amala da mutane. Sai malam ci gaba da cewa wa mallaka bis salamati fi zamanin tanalu al-isma illa in usimta. Wai ma ta yaya za a ci ma har ka samu kuɓuta ne ma a zamanin da ba za ka taɓa samun kuɓuta ba in ba dai Allah ne ya kuɓutar da kai ba, ba za ka taɓa samun kuɓuta ba in ba dai Allah ne ya tsamatar da kai ba. Ta yaya za a yi har maka kai tunanin ma wai kai da ka samu kuɓuta? Fa innahu la asima illa min amri illa man rahim. Ai ba wanda zai samu kuɓuta daga cikin waɗannan al'amura na shubuha, na sha'awoyi, na fitintunu, na musibu, ga sunan daban-daban. Ta yaya ya ce wai har ma ka samu kuɓuta ne ma? Ai kawai sai dai ka dinga addu'a. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair wal mawta rahatan li min kulli shar. Ka dinga wannan addu'o'i din, Allah ya baka kariya na musamman. Amma in ba haka ba, fitintunun da ke cikin wannan zamanin ya fi ƙarfin ka samu kuɓuta daga wannan abubuwa na aibobi. To sai malaka yake cewa wala talbath bi hayyin fihi dhaywun. To tunda ka san cewa a duniya din akwai aibubuka masu yawa, bal ma guraren da akwai aibobi din da sabon Allah sun fi guraren da ake dawa Allah din yawa. To sai malaka yake baka shawari cewa wala talbath bi hayyin fihi dhaywun, kar ka yadda ka zauna a gurin da a gurin akwai kaskanci da walakanci da zalunci. Domin haka din yumitul qalba, yana mutar da zuciya, yana kashe zuciya. Illa in kubilta, sai dai idan an tilasta maka, an tilasta maka dole sai ka zauna a gurin, baka da wani gurin zuwa sai wannan gurin, to sai kai haƙuri kana bautawa Allah akan haka din, kana bautawa Allah akan haka, kana haƙuri kan abin da yake samun ka na miyagun ɗabi'u, ko kuma ka lizimci masallaci ko kuma gidanka, musamman a yayin da ake fitintunu daban-daban, fitintunu na kashe-kashe, ko fitintunu na yada bidiyoyi, ko kuma fitintunu na yada munanan aƙidu. To a wannan lokaci din ba a son ma ka yawaita tafiye-tafiye din, ana so ma ka lizimci gidanka ne, ko ka lizimci gurin ayyukan alkhairi, ko kuma ka nisanci mutane ma, ka kasance kana ganawa da mahaliccinka mai girma da ɗaukaka subhanahu wa ta'ala. Sai yake cewa wa gharrif fattagharrubu fihi khairin. To tunda yake cewa kar ka zauna a wurin da ake saba wa Allah, ake cin zarafinka, ake kaskantar da kai, ake walakanta ka, kar ka zauna a gurin. To ina za ka je? Sai ce wa gharrif, to kai gabar. Fattagharrubu fihi khairun wa gharrib, kai yamma, shine ma asalin maghrib kenan, kai yamma. Fatagharrubu fihi khair, domin ta ɓangaren yamma din akwai alkhairi fa. Wa sharriq, ko kuma kai ta ɓangaren gabaci, shi ma domin ta ɓangaren gabashi akwai alkhairi. In biriqika ƙarshe rikta, ko da kuwa ƙarshen yawunka zai zuba, ya zama cewa ka rasa rayuwanka ma gaba ɗaya.
In kai haka din, yana ganin gwanda kai haka din ma yafi maka. Saboda kan rayuwa cikin kaskanci gwanda mutuwa cikin mene? Cikin ɗaukaka. Shi yasa Imamu Shafi'i, Allah shi masa rahama, yana cewa: tagharruf an al-awtan fi talab al-ula wa safir falil asfari khamsu fawaidu. Tafarruju hammin تغرف عن الأوطان في طلب العلا وسافر ففي الأسفار خمس فوائد. تفرج هم واكتساب معيشة وعلم وآداب وصحبة ماجد. فإن قيل في الأسفار ذل ومحنة وقطع الفيافي وارتكاب الشدائد، فموت الفتى خير له من حياته بدار هوان بين واش وحاسد. Yana cewa ka yi tafiye-tafiye wajen neman daraja, wajen neman ɗaukaka, wajen neman abin rayuwa na duniya, ko kuma wajen neman lahira. Tafiya na neman ilimi ba tafiya na ta kaita. Ka tashi ka bar garinka domin neman ilimi, mazala ce kana cikin jihadi ne har zuwa ka dawo gida. To sai ke cewa fafil asfari khamsu fawaidu, a cikin tafiya akwai ɗansu fa'idodi guda nawa? Guda biyar. Na farko akwai kauda damuwa, tafarruju hammin kenan. Damuwa da ya dame ka, in ka ɗan yi taharruki ka kai ka komo, za ka samu mene? Gusar da wannan damuwa. Shi yasa akwai travel excursion wanda ake domin ɗalibai su samu ɗan sararawa. Wa samu ma'ishatin, sa'annan akwai kuma samun abin rayuwa. Da ga mutum talakan talaka a garinsu, amma ya je wani gari ya zama shine babban mai kuɗi. Wa ilmun, sa'annan kuma akwai samun ilimi. Wa adabun, da ka samu ladduba. Wa suhbatu majidi, kuma da ka samu abokantaka da manya-manyan mutane. Fa in kila, in aka ce da kai, to a cikin tafiya din ma ai akwai kaskanci, akwai zaman kadaita, a kuma yayyanke gurare na wahalhalu, a kuma abin nan a cikin tafiya akwai wahalhalu daban-daban. To sai ka ce da su mutuwan mutum ya fi masa alkhairi akan rayuwansa a gurin da akwai kaskanci, akwai walakanci. To gwanda ka fita din ma ka mutu ya fi maka alkhairi. To ashe dai ƙarshe dai zai zama dai tafiyan kan akwai amfani masu yawa, ko da kuwa akwai waɗansu abubuwa masu wahala a ciki. To yana ganin a gashi mun zo ƙarshen baitocin kuma lokaci yayi. Insha Allah da mu tsaya a nan gurin. A mun zo karatu na gaba za mu karasa baitocin. Allah ke mana jagoranci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.